Sabon ustaz ɗan bana bakwai da wanda suka yi shekara da shekaru ana bugawa da su, ana gwagwarmaya, har ka ga ɗan ƙaramin yaro wanda bai taka kara ba balle ya karya, ya shiga Facebook yana bakar magana akan wani malami na addini, malamin da ta yiwu tun kafin ubansa ya daidaita a addini malamin yana kira zuwa ga addini, amma ya rinka ce wane ɗan bid'a ne, wane ɗan kaza ne, wane dal ne. Kai ne dal.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ita ce Alhamis, 4 ga watan Safar, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 1 ga watan 9, wato Septemba kenan, shekara ta 2022 miladiyya. Kamar yadda mutane suka ji wannan sauti ta Dr. Mansur Isa Yalwa, Allah maɗaukaki ya datar da shi zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Lallai hakika wannan magana da ya faɗa kuskure ce, kuskure ce, kuskure ce, ba ta da alaƙa da abin da annabawan Allah suka zo da shi ko ta kusa ko ta nesa. Yanzu idan ya kasance mutum ɗan ƙanƙane ne, ya kasance ɗan bana bakwai kamar yadda ya faɗa, sai ya zamana wanda i magana a kansa ɗin nan ya cancanci a yi magana a kansa. To kenan shi kenan ba za a karɓa ba? Mansur Isa Yalwa, yanzu idan ɗan Tijjaniya ya ce da kai tun kafin a haifi mahaifinka, balantana kafin a zo maganar wai ya samu kafuwar diga-digi a kan addini, tun kafin a haifi mahaifinka Shehu Tijjani ya yi addini kuma ya yi kira zuwa ga addini a
Sannan aka samu ɗan Ahmadiyya
ya ce ai tun kafin a haifi mahaifinka ko kakanka, a Ahmad Gulam, Ahmad Gulam wanda ya yi da'awar annabta, shi ma ya yi addini. Ai haka suke, ga su nan muna ganin su a cikin Facebook ɗin da shauran ababe, su ma suna yaɗa cewa su musulmai ne. To kawai sai aka samu irin su ya sai suka ce ai Ahmad Gulam shi ma Ahmad Mirza Ghulam ya yi addini tun kafin a haifi mahaifinka. To yanzu sai mu karɓi maganar su mu ajiye taka, saboda kai ɗin nan ga kanan dai gemun ka kai ma gashi nan baki ne irin namu mu matasan, sai ya zamana mu karɓi maganganun wa'yancan mushrikai a kanka. Kaga ba haka, wannan ba ma'auni ba ne na addini, wannan ma'auni ne na 'yan jahiliyya. Qala alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin. Wannan hujja ce ta Fir'auna, wannan uzuri ne na Fir'auna, gabatar da shekaru, gabatar da yarinta ko kuma gabatar da tsofanta akan gaskiya. Idan ya kasance yaron nan da i rubutu ice wane dal ne kuma i cancanta dal ɗin ne, ya faɗi daidai, Mansur Yalwa. To Mansur Yalwa, idan ya kasance abin da wannan ƙaramin yaron, wannan ɗan shilan ko kuma wannan ɗan bana bakwan, in ya kasance abin da ya faɗa gaskiya ne, dal ɗin ne, to lalle dal ɗin ne. Ba ana la'akari ba ne da yarinta ko kuma ainihin tsufa na mutum. Ba shekarun mutum ake la'akari da shi kafin a karɓi maganarsa ko kuma a ƙi karɓan maganarsa ba. Ana auna maganarsa ce idan da gaske ne, in gaskiya ne to shi kenan gaskiya ne. In kuma ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, komai farin gashinka. Balantana har yanzu baka kai farin gashin ba. To kaga wannan nasiha ce zuwa gare mu gabaki ɗaya mu masu baƙin gashi kenan tare da kai Mansur Isa Yalwa. Idan za mu faɗi gaskiya to mu faɗi gaskiya ba tare da ko kuma idan za mu karɓi gaskiya mu karɓi gaskiya ba tare da la'akarin farin gashi ko kuma baƙin gashi ko kuma yarinta ko kuma girman mafaɗi ba. Ina fatan ka fahimta. Ku matsalar ku shine kun ɗauki wasu halaye ne na 'yan bid'a, kun ɗauki wasu ɗabi'u na 'yan bid'a, kun ɗauki salon da'awa irin ta 'yan bid'a.
To shine ba kwa son a ce kuna yin bid'a, ba kwa son a ce wa'annan malaman suna yin. Ai wannan shine dalili, ba kwa son a ce wa'annan malaman masu farfara sun yi bid'a. Ko da a ce malami ne mai farfara ya yi magana akan wa'annan malaman masu farfara, to sai ku kushe shi ko kuma ku ƙi waiwayarsa saboda wannan kurin ba a bin shi bashin hujja. Kaman yanda Sheikh Sa'id Ali Mikwano hafizahullahu ta'ala ya tattake 'yan ikhwan ɗin Najeriya, ya yi bayani akan 'yan sururiyan Najeriya, ya yi bayani akan masu interfaith ɗin nan. To kaga shi tun da yake mai furfura ne ba za ku iya cewa komai a kansa ba, ko kuma in ce ba za ka iya cewa komai a kansa ba, saboda an samu wasu daga cikin ku ire-iren ku matasan malamai, kamar yadda kuke ake ce muku matasa masu ƙananan shekaru, akwai wanda ya zo ya tanka wannan, amma kuma ba da ilimi ba, da jahilci. To wannan shine, a ɗan uwa ka ji tsoron Allah idan za ka tattauna akan lamura na addini, ka tattauna ne da ilimi ba da jahilci ko kuma hujja ta Fir'auna ba. Wannan gaba ta ɗaya kenan.